Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International aka lalabo akan mitoci 26. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci, ga kuma muhimman kanin labaran duniya. Shugaban Faransa ya sanar da cewa ƙasarsa za ta taimaka wa Najeriya da kusan euro miliyan 300 'yan lokuta bayan ganawa da shugaban Tinubu wanda ke ziyara a ƙasar ta Faransa. Ƙasar Chad kuma, wadda ita ce ƙasa ta ƙarshe a yankin Sahel da aka girke dakarun Faransa, ta sanar da cewa sojojin Faransa za su ficewa daga ƙasar. Akalla kuma mutane 15 ne aka ceto yayin da wasu sama da 100 suka ɓata, yayin da gidaje da dama kuma suka ruguje a zabtewar ƙasa da ta afku a ƙasar Uganda. To ga labaran yadda muka same su, musuma da wannan ziyara da shugaban ƙasar Najeriya ya kai Faransa, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron sha alwashin kashe akalla euro miliyan 100 wajen haɓaka harkokin noma, ƙarfafa tsaro da kuma wayar da kan mutane game da sauyin yanayi a Najeriya. Jawabin nasa na zuwa ne yayin ganawa da manema labarai da ya gudanar tsakaninsa da shugaban Najeriya a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 da shugaba Tinubu ya kai Faransa. Rukayya Abba Kabara ta bibiyi ganawar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce akwai buƙatar Faransa ta tallafa wa Najeriya wajen fatattakar yunwa, yana mai shan alwashin sakarwa 'yan kasuwar Faransa da masu zuba jari mara a Najeriya.
The French Nigerian Business Forum.
Harkokin kasuwanci tsakanin Faransa da Najeriya na da matuƙar muhimmanci fannin samar da abinci da kawar da yunwa. Babu yadda muka iya illa mu zuba jari a cikin tattalin arzikin juna. Mun fahimci yadda tattalin arzikin Najeriya ke samun yalwa da yaɗuwa a Faransa, kuma mu ma za mu yi duk mai yiwuwa wajen sakarwa 'yan kasuwar Faransa daga Faransa a Najeriya mara.
In Nigeria economy for the French national.
Shi ma a nasa jawabi, shugaban Faransa Emmanuel Macron cewa ya yi Faransa ba za ta gaza ba wajen taimakawa Najeriya, musamman ta fannin ƙarfafa tsaro da sauran batutuwa.
Au-delà de ces partenariats économiques qui, à nos yeux, doivent faire
Fiye da alaƙar tattalin arziki wadda a idanunmu za ta taimaka wajen ƙarfafa alaƙar mu, ba za mu gaza wajen taimakawa Najeriya a fannin tsaro da kare ƙasar ba. Mun ware sama da euro miliyan 300 don bunƙasa hanyoyin samar da abinci, dakatar da kwararar mutane zuwa birane, haɓaka ilimi, manyan makarantu, harkokin noma da kuma ba da horo kan sauyin yanayi.
Professionnelle et de changement climatique.
Alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa na ci gaba da haɓaka tun bayan da Bola Ahmad Tinubu ya lashe zaɓe a bara. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
A gaishe ki Rukayya Abba Kabara. Shugabannin rundunonin sojan ruwa na ƙasashen Afirka da dama da wasu ƙasashen Turai sun haɗa a Najeriya don ƙara tattaunawa kan dabarun da kuma matakan yaƙi don nufin kawo ƙarshen 'yan fashi saman teku a gabar mashigin ruwan Gini, inda suka ce nasarori da aka samu ya sa suka ɗau mataki na sake haɗuwa da kuma neman gyaran kurakuran da suka yi a baya. An ceto mutane 30 cikin 'yan kasuwar Kamaru da kwale-kwalen su ya nutse a tafkin Chadi da safiyar jiya Alhamis, bayan da aka tsamo gawakin mutane 19. Rahotanni na cewa kwale-kwalen ɗauke da mutane, galibinsu mata, kusan 60 ya nutse ne akan hanyarsa ta zuwa kasuwar Doron Liman bayan tasowa daga garin Darak. Alhaji Yakuba, wani mazaunin garin da ke cikin masu aikin ceto, ya yi mana tsokaci a kai.
Wato abin da ke tafiya bayan da mutanen da aka tabbatar da samun su 18 zuwa 19 ɗin nan, an samu kimanin wajen mutum 30 wanda aka ceto da ransu, wasu ma da sauran ƙoshin lafiyarsu haka. To sai kuma sauran mutanen da ake tunanin ba a samu ba sakamakon sanyi da iska da sauran abubuwa da gajiyan jama'a sun wuni, mutane suna ta ƙoƙarin agaji wajen taimako. Zai zama kuma dare yayi, yanzu an ɗaga sai dai zuwa gobe kuma Allah ya kai mu mu ga adadin kuma abin da zai faru. Allah kuma ya ƙara takaita mana, Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya ji kan wanda suka mutu, wanda suka samu matsaloli Allah ya ba su lafiya. Muna fatan mu kenan. Abubuwan kan ba daɗi gaskiya, abubuwa sun yi tsami sosai.
Alhaji Yakubu kenan, wani mazaunin garin da ke cikin masu aikin ceto. Kimanin mayaka 100 ne da wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu, FPL da kuma MGRN, a jamhuriyar Nijar suka miƙa wa gwamnati makamansu a ranar Laraba da ta gabata. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, wato FPL, an kafa ta ne don goyon baya ga shugaba Muhammadu Bazoum, wanda sojoji suka kifar da gwamnatinsa a watan Yulin shekarar bara. An yi bikin karɓar Babban mayaƙan a birnin Agades. Lawal Tahir mashawarci ne kuma a ɓangaren da ya shafi taimakawa gwamnati ta fuskar tsaro a jamhuriyar ta Nijar, ya yi mana ƙarin bayani akan nasarar da aka samu.
Dama a Niamey lokacin da shugaban ƙasa ya ba mu alkawali mu je mu waya ma kai mutane don su zo a zamna lahiya a gina ƙasar mu gaba da mun doka alkawalin gaban shugaban ƙasa. Muka ce tabbat mun shiga gaba wannan mun za mu cin kanshi, kuma ga nan mun gode kowa da kowa cikin ƙasar Nijar, kuma ba ma Nijar ba, ko ina sun gani kaman abin da muka kawo, kaman mutane da makamai a nan garin Agadez, kuma muna cin gaba da aiki wannan abu.
Ɗaya daga cikin mashawarta a ɓangaren tsaro kenan a jamhuriyar ta Nijar. Ƙasar Chad, wadda ita ce ƙasa ta ƙarshe a yankin Sahel da aka girke dakarun Faransa, ta sanar da yammacin jiya Alhamis cewa za ta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da aka kulla da ƙasar Faransa. Sanarwar ta zo 'yan sa'o'i kaɗan bayan ziyarar da shugaban diplomasiyar Faransa Jean Noel Barrot ya kai ƙasar Chadi. Ministan harkokin wajen Chadi Abdulrahman Koulamallah ne ya bayyana haka a shafin sada zumunta na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi da cewa gwamnatin Chadi a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ta ɗau mataki na kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro da aka kulla da Faransa. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla mutane 15 ne suka rasu yayin da sama da 100 suka ɓace yayin da gidaje da dama suka ruguje a zabtarewar ƙasa da ta afku sanadiyar mamakon ruwan sama a ƙauyukan da ke gabacin Uganda. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin Firayim Ministan Uganda da jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa ibtila'in zabtarewar ƙasar ya faru ne a yankin Bulambuli a ranar Laraba, aƙalla kilomita 300 daga gabashin babban birnin ƙasar Kampala. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Uganda ta ce akalla gidaje 40 ne laka ta binne su gaba ɗaya, yayin da wasu suka lalace. Charles Odonso, mai magana da yawun ofishin Prime Ministan ƙasar mai lura da bala'o'i, ya ce mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da ake fargabar da yawa na ƙarƙashin ƙasa. Ya ƙara da cewa sama da mutane 100 ne ba a gani ba a ƙauyuka takwas da lamarin ya faru. A gefe guda kuma an takaita zirga-zirga saboda yadda ruwan ya shafe tituna, wanda hakan ya hana gudanar da ayyukan jin ƙai. Ƙasar Uganda na fama da mamakon ruwan sama da ba a saba gani ba tun daga watan Oktoban bana, lamarin da ke janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a wasu yankunan ƙasar. Hukumar kula da tituna da rundunar 'yan sandan Uganda sun ce mamakon ruwan saman da aka yi ranar Talata ya haddasa tumbatsar kogin Nilu da ya kai ga samun ambaliyar ruwa a ƙasar.
Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a jiya Alhamis ya bayyana cewa ya zama wajibi Faransa ta rufe sansanonin sojinta da ke Senegal a wata hira da ya da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, inda ya tattauna batun sake zaɓen Donald Trump a Amurka da kuma alakar da ke tsakanin Senegal da Rasha. Wannan hira da shugaban ƙasar Senegal ya yi da kamfanin dillancin labaran Faransa na zuwa 'yan lokuta bayan da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya amsa cewa sojojin mulkin mallaka na Faransa ne suka yi kisan kiyashi kan 'yan tawagar dakarun sojojin Afirka a shekara ta 1944 kusa da Dakar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasarsa za ta yi amfani da duk wasu makamai na ɓanna da take da su idan har ta fahimci cewa Ukraine ta mallaki makamin nukiliya. Putin, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Alhamis, ya ce ƙasarsa za ta bibiyi duk wani mataki da Ukraine ke ɗauka. Michael Kuduson, gare ka.
A wani taron manema labarai da ya yi a birnin Astana na Kazakhstan, Putin ya ce idan aka wayi gari ƙasar da Rasha ke yaƙi da ita ta zama ƙasa mai makaman nukiliya, ba zai yi ƙasa gwiwa ba wajen yin amfani da duk wani nau'in makami mai haddasa barna a kanta. Putin ya kuma ƙara da cewa a halin da ake ciki ba zai yiwu a ce Ukraine ta kera makamin nukiliya ba, amma fa za ta iya yin wasu haɗe-haɗe wajen samar da bam da ke kunshe da sinadarai masu gurɓata iska, kuma idan hakan ya kasance Rasha za ta mayar da martani. Rasha ta sha nanatawa ba tare da gabatar da wata shaida ba cewa Ukraine na iya amfani da wani mugun makami. Ukraine ta gaji makaman nukiliya daga tsohuwar tarayyar Soviet bayan rushewarta a shekarar 1991, amma ta lalata su a ƙarƙashin yarjejeniyar Budapest ta shekarar 1994 bayan samun tabbaci a game da tsaronta daga Rasha, Amurka da Birtaniya.